ومقداره العظيم. الحمد لله. Kuma za mu tashi a cikin wannan littafi na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, a cikin Kitabul Hajj ne ko? Za mu tashi babu qaulin lahi ta'ala faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi. Na'am. To ya ce to wannan babi kenan a cikin bayanin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa faman kana minkum maridan, wanda ya zamo mara lafiya ne daga cikinku, ma'ana rashin lafiyar da za ta buƙatar da shi da har zai iya aske kansa alhalin yana cikin harama, hau bihi adam min ra'asihi, ko ku a'a akwai wani ciwo ne a kansa kamar ko wani rauni ko kuma wani abubuwa ya shiga cikin kansa wanda ya buƙaci zuwa ga ya yi aski, duk da cewa an hana shi yin aski a cikin in yana cikin harama.
هو مخير.
Na'am. Fafidiyatun.
من صيام أو صدقة.
To fafidiyatun ma'ana akwai fidiya a kansa, sai ya biya fansa in zai wannan askin. Yawa in halaka in dai har yayi askin, abin da zai yi ko shine zai yi fidiya min siyamin na azumi aw sadaqatin ko kuma sadaka aw nusukin, ko kuma yi taqarrubi zuwa ga Allah da wata dabba da zai yanka, shine nusuk.
هو مخير.
To shine na Imam Bukhari ya ce shi wannan fidiya da zai yi idan na fidiyatul adha, ya ce abu ne wanda yake muhayyarun abin zaɓi. Zaɓi aka ba mutum tsakanin waɗannan abubuwan guda uku, ko azumi, ko kuma yayi sadaka, ko kuma yayi nusuk, ya ba da dabba, ko shine abin da zai yi. Na'am.
فأما الصوم ف3 أيام.
To amma shi azumin shine ya ce azumi ne na kwana uku, abin da zai yi kenan. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن حميد بن قيس عن مجاهد بن أبي ليلى عن كعب بن أجرة.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace daga shugaba sallallahu alaihi wasallama annahu qala, haqiqa ya faɗa.
لعلك آذان هوامك.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ka'ab bin Ujrata, alhalin wato yana cikin harama tare da shugaba a nan Hudaybiya, a nan Hudaybiya ne a shekara ta 6 da hijira. Shugaba ya ce tabbas wato wannan ɗan ƙwarukan da suke kanka suna cutar da kai, ƙwaruka ne duk sun faffaɗo kan shi Ka'ab bin Ujrata. Na'am. Qala na'am ya Rasulullah, ya ce za mu aikin Allah haka ne.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احلق رأسك.
Sai shugaba ya ce to ya umarce shi, to shikenan tunda yana cikin harama a nan Hudaybiya ne, sai ya ce ka je ka aske kanka.
وصم 3 أيام
Ya ce wato in ka aske sai ka je ka yi azumin kwana 3, ko kuma ka ciyar da miskinai guda 6,
أو أطعم 6 مساكين أو نسك شاة.
ko kuma ka je ka yi taƙarrubi zuwa ga Allah da yanka wata dabba kamar ko akuya.
باب قول الله تعالى: أو صدقة.
Ya ce wannan kuma babin bayanin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa fafidiyatun min siyamin aw sadaqatin. To faɗin sa aw sadaqatin, ya ita sadakar da za a yi ga wanda ya zamo yayi ya zakiwa kamar ɗaya daga cikin mahzuratul ihrami, kamar da aka hana shi yin aski yayi aski. To shine ya ce wahiya da amu sittatu masakina, ya ce shine ciyar da miskini guda 6. Yawwa, kamar yadda aka sani ko kowane miskini zaka ba shi mudu 2 na abinci.
حدثنا أبو نعيم حدثنا قيس قال حدثني مجاهد قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى أن كعب بن عجرة حدثه قال: وقف علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية
Yace wannan hadisin Abu Nu'aymin kenan, Al-Fadl bin Dukayn ya daga shi zuwa dai ga Ka'ab bin Ujra, ya bawa Abdurrahman bin Abi Layla labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya a inda nake bil Hudaybiya, a nan a Hudaybiya.
ورأسي يتحافت حملا.
Yace alhalin inji shi Ka'abu, ya ce kaina yana ta zubo da kamar wasu ƙwaruka haka, saboda kansa gargasar gashi ne da shi Ka'abu ɗin.
Yawwa, saboda ya yi tafiya mai tsayi har abubuwa sun shiga cikin gashinsa. Faƙala yi uzika hawa muka, ya ce wannan ƙwarukan suna cutar da kai?
قلت نعم.
In ji Ka'ab ya ce na'am, haka ne ya Rasulallah.
قال فاحلق رأسك.
Ya ce to ku shikenan, ka je ka aske kanka.
أو قال أهلك.
Ko kuma ya ce a ka hilik, ka je ka yi aski kawai.
قال في نزلت هذه الآية.
Ya ce to shine Ka'ab bin Ujra yake cewa a ciki na, wato a sababi na wannan ayat ta sauka. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi, haƙi ya karanta ayar haƙi zuwa ƙarshe.
إلى آخرها. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
صم 3 أيام
to ka je kai azumin kwana 3,
أو تصدق بفرق بين الستة،
ko ka je kai sadaka da wani kamar masaki, shine kamar mudu 2 baina sittatin tsakanin mutum shida,
أو انفق بما تيسر.
ko ka je kai taƙarrubi zuwa ga Allah bi matar sara da abin da ya sauka gare ka na dabba, ko raƙumi ko rago ko tunkiya ko akuya.
باب الإطعام في الفدية بالإنسان.
To shi kuma wannan kenan zai bayanin ciyarwa a cikin fidiya. Can baya ya yi magana akan sadaqatun, faɗin Allah au sadaqatun ɗin nan. To nan kuma ya ita ciyarwar fil fidiyati a cikin fidiya ya ake yin ta? Shine yi bayan ta, ya ce nisfu sa'in, nisfi ne na sa'i, a baya bai yi bayanin ta ba. Kaga sai zama mudu biyu kenan ko mudun nabi biyu kenan.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن عبد الرحمن الأصبهاني عن أبو بن عمرو قال: جلست إلى كعب بن عجرة رضي الله عنه فسألته عن الفدية.
Yace in ji hadisin Abul Walid Hisham bin Abdullahi Tayalisi kenan, ya tsaga shi zuwa ga Abdullahi bin Ma'aqal, yake cewa na zauna kusa da Ka'ab bin Ujra. Na'am. Sai na tambaye shi game da fidiya, faqala sai
قال: نزلت في خاصة وآية عامة.
ya ce wannan ayar ta sauka a gare ni ne a keɓance a kaina, ni kaɗai wannan ayar ta sauka. Amma kuma wato wahiya lakum amatan, ya ce amma kuma hukuncin ta gamamme ne a cikinku. Yawwa, wannan shi ya nuna kenan idan wani abu ya sauka akan wani dalili wani keɓantacce, to amma kuma ba shi yake nufin sai akan wannan abin ba, a hukunci ne wanda yake gamamme kuma da kowa, kamar yadda ya sauka akan wannan aya ta sauka akan shi Ka'ab bin Ujra. Na'am.
جلست إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر
Yace an kai ni gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam alhalin ga kamar ƙwaruka suna faɗuwa daga kaina, in ji shi Ka'abu.
فقال:
Yana zubowa wajen fuskata. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama
ما كنت أرى أبلغ بك ما أرى،
ya ce kai, ya ce ina zaton dai wato cuta ta yi tsanani ga gare ka kamar yadda nake gani.
أو ما كنت أرى الجهل بلغ بك ما أرى.
Ko kuma ya ce ne ma kunta ara jahada balaga bi kama ara, duk dai ma'anar ɗaya ne, ina ganin kamar akwai mashakka a tare da kai, ina zaton haka.
فجئت شاة؟
Shugaba sai tambayi to za ka iya samun akuya?
فقلت لا.
Ka'ab ya ce la ya Rasulallah.
فقال: صم 3 أيام
Sai shugaba ya ce to ka je ka yi azumin kwana 3,
وأطعم 6 مساكين،
ko kuma ka je ka ciyar da miskini guda 6, abin da yake nema kenan.
لكل مسكين نصف صاع.
Yawwa, kowane miskini za a ba shi nisfu sa'in, rabin sa'i, shine mudin nabi biyu kenan. Daman shine kaga ya tafsirin wannan aya kenan ko? Can aya da take cikin Bakara, fa man kana minkum maridan aw bi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Yawa, to kaga wannan hadisin duk yayi bayanin ita wannan ayar. Na'am.
باب النسك شاة.
Babi kenan, wato shi kuma nan zai yi bayani shi annusuku da ya faɗa a cikin ayar wannan ayar, to shine ya ce to shatun ake nufi.
حدثنا إسحاق حدثنا روح حدثنا سليم عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال: حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن جرير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وإنه يدخل على وجهه.
Yake cewa Nan kaga ya kawo cewa shatin ne saboda akwai ruwaya da ta tabbatar cewa shi Ka'abu din shatin aka umarce shi da yi din, tunda kaga a hadisin baya ma ya ce tajidu shatan. Yawa, kuma akwai ruwayar Abu Dawuda da ta zo cewa din da ta zo cewa din yayi amfani ita ma shatun din ne. Yawa, to shi ne nan ya kawo hadisin Ishaq ya ɗaga shi zuwa ga Abdurrahman ibn Abi Layla da Ka'ab bin Ujra, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga Ka'ab dan Ujra.
إنه يسقط على وجهه.
Yace kamar wasu ƙwaruka suna faɗuwa daga kan shi Ka'ab dan Ujrata.
قال: أيؤذيك هوامك؟
Faqala ayi uzika hawa muka, ya ce yanzu wannan ƙwarukan suna cutar da kai?
قال: نعم.
Sai ya ce na'am, haka ne.
وأمره أن يحلق وهو في الحديبية.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya aski. Wannan ku abin ya faru ne a nan Hudaybiya.
ولم يتبين لهم أنهم يحلون بها وهم على نفسه أن يدخلوا مكة.
To ai a lokacin bai bayyana gare su cewa za su warware haramarsu a cikin a nan Hudaybiya ba, domin a lokacin suna tsammanin cewa su za su shiga Maka, tunda fitowa daga Maka da aka yi a shekarar Hudaybiya kaga an tone da niyyar umara. Su sahabbai ba su san cewa a nan Hudaybiya kuma wani abu zai faru ba. Shi yasa kaga dan haka yana cikin harama ne yayi aski, sannan kuma aka umarce shi da yin wannan fidiyar. Sai daga baya kuma abin da ya faru ya faru, kuma kaga aka zo aka warware harama a nan Hudaybiya, wanda duk mun riga an yi bayani ko? Na'am. Fa anzalallahu alfidiyata, dan haka sai Allah ya saukar da hukuncin fidiya.
الله أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقيم فرقا بين الستة،
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci shi da ya ciyar da kamar wani farak, kamar masaki bayan tatin tsakanin mutum shida,
أو يهدي شاة،
ko kuma ya ba da shatun,
أو يصوم ثلاثة أيام.
ko kuma ya yi azumi na kwana 3. Na'am.
عن محمد بن يوسف حدثنا ورقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال: قال عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Sallallahu ra'ahu wa qamluhu yasqutu ala wajhihi mislahu, irin dai wancan hadisin na sama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ga Ka'abu dan Ujra alhalin ƙwaruka suna fitowa daga kansa shi Ka'abu din. Yawwa, to na'am, duk da irin wancan hadisin dai na baya. Na'am.
باب قول الله تعالى: فلا رفث.
To wannan kuma babi zai yi bayanin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake faɗa a cikin sha'anin aikin haji da yake cewa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Yawwa, walillahi 'alan nasu hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Wa man farada fihinna al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Duk wanda ya wajabta wa kansa yin aikin haji, to a cikin aikin hajjin nan fa to ya kiyaye yin rafasu. Yawwa, ya kiyaye yin rafasu, babu zancen batsa a cikin sha'aninsu, babu fita daga cikin abin da shari'a ta kange ma ka fita daga ciki, babu yin wani abu da duk abin da Allah ya hana ka, shine fala rafasa, rafasu kenan. To mu je.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن منصور عن أبي عامر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه.
To wannan hadisin Suleiman bin Harbin kenan. Yawwa, wannan daga Shu'uba, daga Mansur dan Mu'tamir ko ya daga shi zuwa ga Abu Huraira yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce man hajja hadal baita falan yarfus, duk wanda ya nufo wannan daki na Ka'aba da yin hajji ko umara, falan yarfus, sai ya zama bai yi rafasu ba a cikin aikin nasa, shine bai wa kawo wani abu na sha'anin batsa ba, bai je wa iyalinsa ba, bai yi wani fuhushi, wani mummunan aiki na zance ba, shine rafasu. Duk abin da zai zama mummunan zance ne bai yi shi ba. Walan yafsuk, bai fita daga inda shari'a ta iyakance masa ba, bai yi wani abu da aka hana shi ba, shine walan yafsuk.
To raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Sanda mahaifiyar mutum ta haifi mutum, ya mutum yake? Ai kaga mutum yana zuwa ne ga baki ɗaya babu zunubi a tare da shi, ko zai zo fes. Sai daga baya tukunna in ya girma alƙalami ya hau kansa kuma, to haka mutum zai komo. Yawwa, idan mutum ya je aikin hajji ko umara, shi sa nan malamai suka ce da ya ce man hajja hadal baita, suka ce li hajjin au umratin, haka Qastalani ya faɗa, ya nufi wannan ɗaki da hajji ko umara, raja'a ka yaumi wa falan yarfus wa lan yafsuk, raja'a kama waladatu ummuhu, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, babu daf yake, an tsarkake shi gabarin zunubi. To amma inda abin yake, mutum ya je ba a samu rafasa ɗin ba, ba a samu fusuku ɗin ba, a nan abin yake. Yawwa, saboda su da yawa wani zubin ko ba ka yi rafasin da wani ɗan uwanka ba, ba ka yi fusukun da wani ɗan uwanka ba, wani zubin ka yi rafasin a yanzu ko fusukun da wayarka. A to za ka iya buɗe wayarka ƙarshen ta a cikin wayar ka ga abin da rafasu ne. Ko? To shi yasa yanzu sai dai kawai sai mun kula sosai. Yawwa, mutum sai mun kiyaye, ko kuma tsakanin hira da za a saki baki a yi ta hira a hira, ka jefo wani abun wanda zai zama rafasu ne, ko ka ga wani abun kallon da zai iya jawo ya zama fusuku ne. To kaga an samu sai dai sai istighfari. To amma in dai mutum ya yi hajjin babu rafasu babu fusuku din, to haka zai dawo fes kamar ranar mahaifiyarsa ta haife shi, duk zunubansa an share masa. Malamai suka ce illa fi haƙƙi adamiyin, sai dai inda ya taɓa haƙƙin wani ɗan adam. Haka malamai suka faɗa. Yawwa, in haƙƙin ɗan adam ne suka ce to wannan sai in ya yafe ma tukunna. Yawwa, to amma kuma cikin kuma tunda hadisin bai kawo cewa sai dai haƙƙin ɗan adam ba, a cikin farla Allah ne, a cikin ikon Allah ne, Allah sai iya yadda da shi wanda ka cuta ɗin kuma ya yafe ma, ko kuma Allah ya biya shi a cikin taskarsa. Da Allah zai iya yin haka ko? Yawa, wannan kuma malamai ne kuma su kuma suka fitar da wannan, suka cewa to bar da inda haka aka taɓa haƙƙin ɗan adam. In haƙƙin ɗan adam ne kuma sai in ya halatta ma, ko kuma ka je ka nemi na yafiya, ko ka je ka ba shi haƙƙinsa. Yawa, to shine shi yasa kai wato shi dai mumini yana cikin alkhairi, duk abin da kai cikin alheri kake. Na'am, to mu je.
باب قول الله عز وجل ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Shi yasa yake daga cikin al'ada ta mutanenmu nan, musamman nan ƙasashenmu haka, kuma abu ne mai kyau, saboda irin wannan hadisan sai ga mutum ya dawo daga Makka ko Madina sai a ce ya addu'a. Yawa, saboda an ga mutum ya je farko ya yi aikin hajji kuma ya ziyarci shugaba, ya dawo daf, sai a dinga raja'in ana kyakkyawan zato yi addu'a cewa addu'ar amsassiya ce. Yawa, sai a dinga sa da sai an ce yi mana addu'a. To duk wannan ke a fa'alu ne, kyakkyawan fata ne ake yi, saboda an san ya je ya yi hajji, ya duk zunubansa Allah ya share masa, kuma ga babban lamarin kuma ya ziyarci shugaba. Ya ziyarci annabi, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, babban lamari kenan. Sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
باب قول الله عز وجل ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Yace babin faɗin Allah, bayaninsa da yake cewa wala fusuqa faman farada fihin alhajj fala rafasa, sai ce wala fusuqa wala jidala fil hajji. Yawwa, bayan rafasa din kada ka yi shi, ba a yin fusuku a cikin aikin hajji, ba a yin abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin sha'anin hajji. Wala jidala, dada da jayayya ba a yi a cikin aikin hajji. Kana ɗaukan harama to babu zancen jayayya. Yasa wasu daga cikin bayan Allah, saboda wannan Allah ya ce babu jidali, idan suka je Maka to za ka same su ko ciniki za su yi ba, in suka ce nawa, mai sirru ya ce kaza, ba sa cewa a ai kaza ne, suna ganin suka yi wannan ai sun yi jidali. Yana ce musu kaza, in za su siya siya, in ba siya ba sai su yi shuru. Da yawa bayan Allah haka suke yi magabatan mu, saboda tsantseni, saboda Allah ya ce kar a yi jidali. Yawwa, wani bayan Allah ya je da matarsa, ta ce mai gida sai mun wannan, ya ce a ina ganin dai maɗan daga, ta ce sai mun, sai shuru.
Saboda yana ganin in suka cika faɗa ɗin yayi jidali saboda tsantseni. To duk irin wannan mu dinga kiyayewa. Amma yawanci yanzu in ka je ɗin mala sai dai abin da sai dai addu'a dai kawai, duk ban fiye kiyayewa ba gaskiya. Sai dai Allah ya ba mu kula. Na'am, to mu je.
حدثنا محمد بن يوسف حدثنا شعبة حدثنا سفيان عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يفسق ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه.
Yake ci wannan hadisin Muhammad bin Yusuf kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, irin dai hadisin da na baya, shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya hajjaltu wannan ɗaki, ya nufi wannan ɗaki da niyyar hajji ko umara, falan yarfa, ya zama bai yi rafasu ba, bai zo da wani zance mummunan zance ba, walan yafsuk, bai zo da fasikanci ba, shine sabawa Allah ta kowace fuska. Me ya ce? Faraja'a,
رجع كيوم ولدته أمه.
to zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, haka zai dawo fes, duk zunubansa an kankare masa, haka zai dawo an shafe masa zunubansa. Wato dai shi a nan aikin hajji abu ne wanda yake mai ƙarfi da gaske. Yawa, tun da ka ji wannan turakun na musulunci ƙwaya biyar ɗin nan fa, shi fa hajji yana daga cikinsu. Shi yasa yana daga cikin haɗari, yana daga cikin haɗari kana da halin da za ka je aikin hajji amma baka je ba. Akwai haɗari a ciki. Eh, akwai haɗari a ciki. Kaga hadisin Sayyidina Ali, hadisi marfu'i wajen Turmuzi, ya ce wanda yake da damar da zai je yi haji amma bai je ba, shine ya ce la alaihi an yamuta yahudiyan aw nasraniya. To wannan babu komai akan sa in ya mutu cikin Yahudawa ko Nasarawa. Yawa, duk da dai a gurin abin da malamai suka haɗa a kansa, wanda bai je ba, ba za a ce masa ba musulmi ba in yana da ikon zuwa. Duk saboda can Allah ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Suka ce to ba wai ana nufin wai wanda bai je ba yana da iko a ce masa kuma kafiri ba. Yawwa, to amma dai yayi ya zo da babban laifi, akwai babban laifi a ciki, yayi zunubi. Wasu daga cikin malaman ma kuma sun kusanta ma kusan kafirta shi. Yanzu kamar Sayyidina Umar, ai yadda in kana da halin da zaka je aikin hajji in ba kai ba, shi a gurinsa kusan ma jizya ma ya nemi ya dora musu, yana ganin su ma uwa ba musulmi ba. Shi yasa in dai kana da damar da zaka yi hajji, to abu ne wajibi a kanka, dole ne a kanka, abu ne mai ƙarfi in dai da dama. Sai in babu dama, hali bai zo ba, dama ba ta zo ba, wanda saboda ƙarfinsa har wani ma yana iyo wani, ko mutum zai iya wusici, ko kai wusici wani ya ma aikin haji. Yawwa, in kai ko mutum yana ganin alamun mutuwa ba zai samu damar zuwa ba, yi wusici ya ce a ɗauki dukiyarsa a yi masa aikin hajji a ciki. Duk gashi nan askari mun karanta ko malamai duk sun yi bayanin sa. Yawwa, duk sai ka yi. Yawwa, haka nan, amma ya zamo, malamai sun ce ya zamo shi wanda zaka sa ya ma din, ya zamo shi ya soke nasu faralin tukunna. Yawwa, a ya zamo ya soke nasu faralin, saboda hadisin nan da wata ce ko wani yayi harama ya ce labbaika in shubura mata, shi ya yi aikin hajji amma shuburu mata zai yi wa. Shugaba ya ce, ya tambaye shi, kai ka yi hajjin? Ya ce ya Rasulullahi ban yi ba. Ita to shi kanan ka yi ga kanka tukunna, sannan kuma daga ba ka zo ka yi wa shuburu mata ɗin, sai ka iya wani. Eh, haka nan idan ka soke fadali na hajji, ya zama ka soke fadalinka, fadallaka, to babu laifi in ka yi aikin hajji ka ce ka yi wa wani, Allah kai ladan ga wani. Shi ma ai za ka iya yi. Malamai sun faɗa ga hadisin Abu Dawud nan, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, law kana abuka musliman fa ataktum anhu aw hajjtum anhu balagahu zalika. Inda a ce babanku musulmi ne, sai kuka yi yanci da niyyarsa, ko kuma kuka yi hajji da niyyarsa, to ladan zai je masa.
To babu laifi dan ka soke farali sai ka ce shikenan, sai ka ce na yi wa wani ko mahaifina ko wani haka ko mahaifi ko makamancin haka, duk babu laifi. Eh, amma sai in ka sauke naka faralin tukunna. To alhamdulillah, sai mu tsaya anan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya mana addu'a. Amin. Addu'a.